Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗi game da yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 11. Haɗakar Gavi ta shirya sayan allurar rigakafin ƙyandar biri 500,000 daga kamfanonin harhaɗa magunguna. Hakanan za ku ji cewa wata fashewa da aka sake samu a Lebanon ta yi sanadiyar mutuwar mutane 20 da jikkata wasu da dama. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗi game da yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 11 bayan da mahukunta Kamaru suka sanar da sako ruwa daga dam ɗin Lagdo, ɗaya daga cikin manyan madatsun ruwan da ake da su, sabida tumbatsar da ya yi biyo bayan saukar ruwan sama mai yawan gaske a sassan yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Wasu daga cikin jihohin da ke fuskantar haɗarin aukuwar ambaliyar ruwan saboda fara buɗe dam ɗin Lagdo akwai Benue, Nasarawa, Kogi, Bayelsa, Delta da kuma Rivers. Wannan gargaɗi ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ayyukan agaji a jihar Borno, inda ambaliyar ruwa ta raba miliyoyin mutane da mahallansu a garin Maiduguri bayan ɓallewar bakin dam ɗin Alau saboda tumbatsar da ya yi sakamakon saukar ruwan sama babu ƙaƙƙautawa, wanda baya ga Najeriya ruwan saman kamar da bakin ƙwarya ya haddasa ambaliya a Kamaru da Chadi da Mali da kuma jamhuriyar Nijar, sassan da a shekarun baya ba su saba samun saukar isasshen ruwan saman ba. A shekarar 2022 mutane fiye da 600 suka rasa rayukansu a Najeriya, yayin da kuma aka tafka hasarar dubban gonaki sakamakon ambaliyar da ta biyo bayan saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya da kuma sakin ruwan dam ɗin Lagdo na Kamaru. Lamarin da masana suka ce za a iya kauce masa, inda mahukuntan Najeriya sun gina madatsun ruwan da za su riƙa ɗauke ruwan katafaren dam ɗin da ke kwararowa daga makwabtan nasu.
Ma'aikatar kula da muhalli ta Najeriya ta tura tawaga ƙwararru domin taimakawa wajen daƙile illolin da ambaliyar ruwa da ta faru a jihar Borno ka iya haifarwa. Hakanan ƙwararrun za su ci gaba da aikin bincike don gano irin gurɓataccen sinadarin da ruwan ke ɗauke da su don kaucewa cututtukan da ka iya wato da za a iya ɗauka sanadiyar amfani da gurɓataccen ruwa. A wata sanarwa da ministan muhalli na ƙasar Balarabe Lawal ya fitar, ya ce yana da muhimmanci wajen daƙile dukkanin wasu ƙalubale da za a iya samu sanadiyar ambaliyar ruwan. Wata tawaga da ta ƙunshi jami'an tsohuwar Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar ta ziyarci ƙasashen Mali da Burkina Faso domin ganewa idanunsu yadda majalisun dokokin na riƙon ƙwarya da aka kafa a can suke gudanar da ayyukansu. Bana Ibrahim ɗaya ne daga cikin masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, ya ce ba wani abin mamaki ba ne dangane da ayyukan wannan tawaga.
Majalisa ba ta kumshi ba kawai 'yan majalisa, akwai ma'aikata waɗanda suke bauta ma gwamnati amma cikin majalisa suke domin majalisa ta gudanar da aikin da ke rataye ga wuyanta. To lokacin da an ka rushe majalisa na ma'aikatan nan suna nan, kenan wajibi ne a samu wanda yake jagorancin wa'annan kahin a dawo da wata sabuwar majalisa. Don lokacin nan sai CNSP an ka naɗa wani soji tamkar ya zama sakataren general na majalisa. Kasan Niger tana son ita ma ta naɗa a majalisar riƙon ƙwarya, kuma kwaikwayon Mali ne CNSP ta ɗauki niyya ta yi. Don cikin wannan ne an ka ce to ya kamata a tura tawaga ta je ta samu cikakken bayani bisa kan kakan da sun ka tsara abubuwansu a can Mali.
Bana Ibrahim ɗaya daga cikin masu goyon bayan gwamnatin sojin Nijar kenan. Ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ta caccake hare-haren da 'yan ta'adda suka kai babban birnin Mali Bamako a ranar Talata. A wata sanarwa da ECOWAS ta fitar, ta bayyana rashin jin daɗinta game da waɗannan hare-hare, Wanda ta ce suna da barazana ga zaman lafiyar yankin na yammacin nahiyar Afirka. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyar tana jajjanta wato tana jaddada ƙudurinta akan dukkanin wani shiri da zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da ke ɗauke da makamai a Burkina Faso sun zafafa kai hare-hare kan fararen hula a 'yan watannin nan, inda suka kashe mutane da ke zaune a ƙauyuka da raba su da muhallansu. Gwamnatin Chadi ta biya diyya ga kusan kashi 80 na mutanen da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Hassan Habre ta azabtar. A jimlace mutane 10,700 ne lamarin ya shafa, inda aka baiwa kowanne daga cikinsu ko kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu diyyar Euro 1,400, kuma shugaban ƙungiyar waɗanda lamarin ya shafa, Pierre Dam, ya tabbatar da hakan.
Les victimes sont en train de mourir.
Tuni wasu daga cikin waɗanda aka azabtar suka mutu, da dama na fama da rashin lafiya, yayin da wasu ke fama da kuncin rayuwa. Saboda haka ne muka tunkari gwamnati da wannan batu, daga nan kuma sai aka amince da a gaggauta biyan su haƙoƙinsu. Idan aka yi la'akari da irin hukumar da waɗannan mutane suka fuskanta, ana iya cewa kuɗin diyyar bai taka kara ya karya ba, amma tabbas hakan zai taimaka musu. Wasu sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin jinya, kuma wasu tuni suka samu lafiya. Wasu daga cikinsu manoma ne, sun yi amfani da kuɗaɗen domin sayen shanu da garman noma da kuma amalanke. Akwai ma waɗanda suka zo suka gaya mana cewa sun sayi gidaje da sauran abubuwa na rayuwa, kuma na je na gani da idanuwana. Kafin bayar da waɗannan kuɗaɗe, mutane na rayuwa ne a cikin mawuyacin hali, an kai matsayin da tuni suka fara yanke ƙauna, amma a yau suna cike da kyakkyawar fata.
A fait renaître en elle l'espoir.
Fassarar kalaman Pierre Dam kenan. Shirin Gavi, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta samar domin taimakawa ƙasashe masu tasowa da magungunan yaƙi da wasu cututtuka, zai sayi allurar rigakafin ƙyandar biri 500,000 daga kamfanin harhaɗa magunguna na Bavarian Nordic da ke Denmark, wanda zai zama karon farko da haɗakar ke shirin sayen magunguna don agazawa ƙasashen Afirka da annobar ke ci gaba da yi wa illa. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
A shekarar 2024 da muke ciki, alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna yadda cutar ta hallaka mutane 723 cikin fiye da mutane 25,000 da suka harbu da cutar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai, lamarin da ya tilasta hukumar ayyana dokar ta ɓaci akan cutar. Haɗakar ta Gavi mai ƙunshe da kamfanonin harhaɗa magunguna da ke da asusun tattara kuɗaɗen samar da rigakafin cututtuka da nufin tallafawa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi ta ce za ta kashe dala miliyan 50 a shirinta na samar da allurai 500,000 baya ga yin amfani da sauran kuɗaɗen wajen dakon su zuwa ƙasashen da kuma lura da su don kaucewa lalacewarsu. Alluran da haɗakar ta ce za ta samar a cikin shekarar nan. Kawo yanzu dai ƙasashe da dama sun alƙawarantawa bayar da allurar rigakafi aƙalla miliyan 3.600 ga Congo, ƙasar da ke a matsayin cibiyar cutar, ko da yake har ya zuwa yanzu allurai ƙalilan suka isa ga mahukuntan ƙasar ta gabashin Afirka.
Hukumomin Lebanon sun ce wasu fashe-fashe da aka sake samu a jiya Laraba sun yi sanadiyar mutuwar mutane 20, wasu 450 suka jikkata, wanda ke zuwa kwana ɗaya rak bayan fashewar na'urorin sadarwa da ta yi sanadiyar mutuwar mutane 12, sannan wasu 2,800 suka jikkata. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Bisa wannan fashe-fashen da aka samu a ƙasar ta Lebanon, Hezbollah ta lashe takobin ɗaukar fansa a yayin da ta ɗora alhakin wannan abin da ta kira hari akan Isra'ila. A yayin da daraktan cibiyar Levant mai kula da muhimman lamura Sami Nadar ya bayyana cewa fashe-fashen da aka fuskanta a Lebanon na ci gaba da haifar da ayar tambaya a game da abin da zai iya biyo baya a nan gaba. Nadar ya ci gaba da cewa wannan matsalar babbar ƙalubale ce ga mayaƙan Hezbollah. Jami'in ya kara da cewa babu shakka shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah na fuskantar matsin lamba wajen ganin ya mayar da martani dangane da hare-haren da aka kai musu. Kasar dai ta Lebanon na zargin hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da Shirya wannan badakala ta samun fashewar dubban na'urorin sadarwa wadda suka hallaka tare da jikkata fararen hula tare da 'yan ƙungiyar Hezbollah. Sannan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta duniya ta OIC ta ce matakin da babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗauka na bayyana matsayar duniya kan 'yancin cin gashin kai na Falastinu ya yi daidai a daidai wannan lokaci. Kana wani kamfani na ƙasar Japan da ke sarrafa irin waɗannan kayayyakin aikin sadarwa ya alkawarta cewa ya dakatar da sarrafa su daga yanzu.
Ƙarfe 7:10.